Babu gibda sai abubuwa guda biyu. Wato bara ka so ka zama irin wani ba, taimakawa addinin Allah da taimakawa bayin Allah da yin duk abin da ya kamata na taimako na dukiya wanda shari'a ta kwadaitar ai. To wannan da ka so a ce kai ma ina ma ka samu kuɗi irin wannan arzikin, kai ma ka yi irin aikinsa. In kai burin irin dukiyansa, wannan daidai ne domin alkhairi ne dukiyan tasa. Sabanin mutumin da bai da abu ne, yana da dukiyan amma baya ciyar da ita fi sabilillah, baya alheri ko na taimakon addini ko taimakon bayin Allah. Wannan bara ka so ka zama irinsa ba. Wannan kaman Karuna kenan da waɗanda suka biyo shi masu irin siffarsa. To na biyu shine mutumin da Allah ta'ala ya ba shi ilimi, yana hukunci da ilimi kuma yana karantar da mutane ilimi. Alƙalai malamai ne, don dole su san shari'ar musulunci kafin su zama alƙalai. To kaga mutumin da Allah ta'ala ya ba shi ilimi kuma yana alƙalanci da ilimin irin yadda Allah ta'ala yake son a yi, to wannan zaka so ka zama irinsa, domin adali ne. Kuma ranar alkiyama Ubangiji ta'ala sai ya ɗaga shi akan mimbari, ya nuna wa al'umma shi cewa wane dan wane jikan wane adali, za a ɗaukaka darajansa a farfajiyar alkiyama. Da mutumin da Allah ya ba shi ilimi kuma yake karantar da ilimi, to za ka yi burin ka zama irinsa.